Littafin Cikin Shege, kashi na farko. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Fatan alheri a gare ku masu sauraron littafin Cikin Shege a daidai wannan lokaci. Kuma barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya, kuma da fatan mun shigo cikin watan azumi lafiya. Allah ya bamu albarkatun da suke cikinsa, Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, amin summa amin. To, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Littafin Cikin Shege da ya zo muku cikin watan Ramadan, wata mai girma. Ina bai ma masu saurare na haƙuri akan rashin sakin tallan littafin Cikin Shege. Hakan ya faru ne sanadiyyan cewa kwata-kwata littafin Cikin Shege ban yi niyyar sakansa a wannan ma shekarar ba gaba ɗaya. Littafin Cikin Shege yana cikin littattafan da zan saka a cikin shekara mai zuwa, wato 2021. To, sai kuma wasu daga cikin masu sauraron littattafai na suka bani shawara akan cewa ya kamata a saki littafi ko da guda ɗaya ne a cikin wannan azumin domin a nishaɗantu da shi bayan an sha ruwa. Saboda haka na ɗauki shawararsu, na yanke shawarar ɗauko littafin Cikin Shege in sakar ma masu saurare, domin labari ne mai ma'ana kuma ɗan gajere. To, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Na san za ku yi mamakin labarin Laila, domin labarinta yana da al'ajabi, mamaki da abubuwan ɗaure kai da sanya zuciya cikin waswasi. Tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri a al'amarinta wanda yake da buƙatar a tono shi. Laila kyakkyawar budurwa ce wacce misalta kyawunta tamkar ana rage mata shi ne. Ba ta baro komai a kamannin mahaifiyarta ba da ta kasance buzuwa. Fara ce ƙal, doguwa, siririya da dara-daran idanuwa. A duk garin Kaduna da kewaye an kasa gano wacce ta kama ƙafar Laila a kyau. Ba don ma an san jinin buzaye ba ce, za ka rantse da Allah 'yar Indiya ce. Suna unguwar Tudun Nufawa a garin Kaduna. Mahaifinta Malam Abdulmajid rufin asiri kawai yake da shi, ma'ana dai talakawa ne. Laila mutumiyar kirki ce, sai da ta kai matakin cewa ko wasu iyaye za su yi ma 'yarsu faɗa, sai su yi mata misali da Laila, da ta yi koyi da halin Laila. Saɓanin sauran 'yan matan Kaduna, Laila kullum tana cikin hijabi, niƙabi da safa, ba a ganin komai na jikinta. Ta zurfafa a ilimin addini a ƙananun shekarunta. Ta yi saukar Alƙur'ani tana da shekaru 14, yayin da ta haddace Alƙur'ani tana da shekaru 17, wanda ya yi daidai da kammala karatunta na sakandare. Ustazanci bai toshe ma Laila ƙwaƙwalwa ba, tana da wayewa da daɗin harka, tana da ƙawaye da yawa kuma kala-kala. Ko mace ba ta ƙwarai ba ce, Laila tana ƙawance da ita, ta hakan za ta riƙa nuna mata ta gyara halayenta. Laila na jin Hausa, yaren shiyyarta, tana jin Tamashek, yaren mahaifiyarta, wato yaren buzaye, tana kuma jin Turanci, yaren boko, tana jin Larabci, yaren addinin Musulunci, tana kuma jin Hindi, yaren da take matuƙar so, wato yaren ƙabilar Hindu na ƙasar Indiya. Tana yawan kallon Indian films da bibiyar duk abin da ya shafi Hindi a intanet, hakan ya sa ta fahimtar yaren sosai da kuma al'adunsu. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci Laila, ya ƙera ta, ya ba ta baiwa, ya ba ta ilimi, ya ba ta kyawu, ya ba ta hankali, ya ba ta tarbiyya, ya ba ta natsuwa, ya ba ta abubuwa da yawa. To, littafin Cikin Shege, kashi na farko. Hanwa GRA, Sabon Gari, Zaria. Maulana Sidi Maulana Balarabe, Maula muna bara a bamu dan Annabi, Maula kowa ya bamu ya bai ma Annabi. Fuck shit! Oh my God! Wannan waƙar tana karya min zuciya. Kyakkyawan saurayin ya ce a sanda ya zo daidai wajen mabaratan waɗanda suka yi jeren kumbo a bakin titi. Kallo ɗaya mai imani zai musu su ba shi tausayi. Kyakkyawan saurayin ya fito daga motarsa Toyota Corolla cikin shigar baƙaƙen ƙananan kaya da suka yi wani yunƙuri suka zuba kyau a kyakkyawar surar jikinsa.
Fari ne sol, dogo, yana da muscular body shape, wato dai duk macen da ta ƙyalle ido ta ga wannan saurayin ba za ta so ta auri kowa ba sai shi, ba za ta so ta yi tarayya da kowa ba sai shi. Kai, ko matar aure ce sai ta buƙaci mijinta ya sake ta ta je ta auri wannan saurayi wanda yake kamar daga kansa kyau ya ƙare a duniya. Amma fa ba shi ke nufin ya fi Laila kyau ba, don ita Laila ko Indiya ta je sai an buga mata tambara. Wow, ana fa kyawawa a duniya, munana kuma to ban dai ce ba, Allah shi sa mu dace. Saurayin ya fara raba ma mabaratan sadakar 500 500, suka yi ta godiya ɗaya bayan ɗaya har izuwa ƙarshe wanda ya kasance wata mace ce. Da yake a wahalce take, babu yanda za a iya tantance siffanta na ainihi. Shin fara ce, baƙa ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, oho dai. Ba ta da maraba da mahaukaciyar da ta shekara 10 tana hauka. Sai da ya ɗau daƙiƙu yana kallonta kafin ya miƙa mata 500 ɗin. Allah shi karɓa, Allah shi amfana, Allah shi ƙaro arziki. Sanyin muryarta ya daɗa ratsa mata zuciya. Sanyin muryarta ya daɗa ratsa masa zuciya da ya lura a gefenta da wani yaro ƙarami, kimanin shekara 2, yaron kamar ɗan Indiyawa, duk da cewa kuwa yana cikin tsananin wahala. Amin, ya ce a sanyaye, ya haye motarsa ya tafi. Ashe lokacin da saurayin nan ya ƙura mata ido, wasu tsofaffin mabarata guda biyu sun lura, don haka ɗaya ta ya fito ɗaya ta ce, "Dije, kin lura da wani abu?" Dije ta ce, "Me kenan?" Ladidi ta ce, "Wannan saurayin da ya bamu 500 500 ya ƙura ma Laila ido." Sorry, ya ƙura ma Laila ido. Ya daɗe yana kallonta kafin ya bata sadakar. Dije ta ce, "Ina zuci zucin yayi nisa ne ai in tsegunta miki. Ban san dalilin da ya sa wannan baƙar dagar take da farin jini ba. Kina gani jiya da alhajin nan ya zo bamu sadaka ɗari ɗari ya bamu, amma ita 500 ya bata." Ladidi ta ce, "Bari mu gani, idan har al'amarin ya ci gaba da kasancewa a haka to zaman wajen nan sai ya gagare ta." Duk da cewa zancen su a hankali suke yi, amma Laila ta jiyo su. Wato ta jiyo maganar tasu, barin ma da suka juyo lokaci ɗaya suka balla mata harara. Gabanta ya faɗi, ta yi saurin kau da kai. Yaronta ya fara kukan yunwa yana cewa abinci. Laila ta riƙa ba shi haƙuri da yaren Tamashek tare da tada shi ta ce su je su siyo. Tsofaffin nan na bin su da ido suna tsaki kafin Ladidi ta ce, "Har yau ina son fahimtar yaren da shegiyar nan ke koya ma ɗanta, amma na kasa, kamar Larabci kamar ba Larabci ba." Dije ta ce, "In kin lura da gashin kanta za ki iya cewa tana da jiɓi da Larabawa, amma kuma bari mu gani." To, littafin Cikin Shege, littafi na farko. Fatan alheri a gare ku masu saurare, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma mu yi azumi karɓaɓɓe mai amfani. Yana tafe zuciyarsa cike da tunanin Laila, ya rasa dalilin da ya sa ya damu a kanta. A wannan halin ya ƙaraso gida, gidan da ya kasance tamkar aljannar duniya. Mai gadi ya buɗe masa gate ya yi fakin, ya fito ya shiga gida. Mahaifiyarsa da ƙanwarsa suna falo suna kallo. Tabbas mahaifiyarsu suka biyo a komai, musamman ƙanwar tasa da ta yi zubin Larabawa. Saurayin ya yi sallama ya shigo, ƙanwarsa ta tashi da gudu ta rungume shi. "Oyoyo Brother Latif," ya ɗan shafa mata kai kafin ya kalli mamansu ya ce, "Mommy, sannu da hutawa." Ta yi murmushi ta ce, "Yauwa Latif. Ramla, kin kammala masa lunch ɗinsa ko?" Ramla ta ce, "Mommy, na gama komai, zo mu je yaya." Ta kama masa hannu zuwa dining table ta zaunar da shi, sannan ta fara kintsa masa abincinsa. Taliya ce jollof da ta yi green colour gwanin ban sha'awa, ga carrot, green peas da thyme, ya ji sosai. Gefe guda miyar kifi ce ga coleslaw. Wow, bara na yi shiru kar masu kwaɗayi su rasa sukuni. Latif dai idonsa ne kawai akan Ramla da take shirya masa abincin, amma a haƙiƙanin gaskiya ya zurfafa a tunani. Ramla ta lura da hakan ta share shi, sai da ta gama shirya masa komai sannan ta zo ta zauna kusa da shi ta dafa shi. To masu saurare, a daidai wannan lokacin saƙo ya shigo wayata. Saƙon cewa yake, "Assalam marubucin littafin Ɓoyayyen Sirri, muna nan fa muna jiran labarin Cikin Shege da ka ce za ka sakar mana shi da azumi, amma kuma ba mu ji ɗanɗanon labarin ba. Cewa kai za ka saki littafin Habibi Da'iman da sallah, ba ka ce mana za ka saki littafi da azumi ba, sai kwatsam muka ji wannan magana. To me zai sa ba za ka saki littafin Habibi Da'iman ɗin ba Yanzu da azumin, in ya so shi Cikin Shege ɗin, idan kai mana tallansa, sai daga baya sai ka sake shi. Ko ba zai fi ba? Fatan alheri a gare ka da fatan ka sha ruwa lafiya. Daga Salma Muhammad Dadaye Kwatas, Tudun Jukun Zaria. To Salma Muhammad, na ga saƙonki kuma fata alheri a gare ki a daidai wannan lokaci. To kamar da yadda na gaya masu saurare cewa littafin Habibi Da'ima goron sallah ne, kuma yana nan a matsayin goron sallansa. Sannan kuma abin da ya sa ba zan sa shi a cikin azumi ba, ya kamata a ce marubuta sun lura da irin littafin da za su rinƙa saki da azumi idan har mata kama za su saka ɗin. Ba za ka saki labari wanda yake tada sha'awa ba, ba za ka saki labari wanda yake ɗauke da wasu abubuwa da zai sa masu sauraro su riƙa tunanin abin da ke cikin labarin nan idan suna cikin azumi, wanda zai iya janyo karyewar azuminsu. Ya kamata a ce marubuta sun saki labari da azumi ne wanda zai yi daidai da dacewar rayuwar da ke tafiya a cikin azumi. Wato, sorry, I mean, littafin Habibi Da'iman yana ɗauke da wasu abubuwa da suka shafi soyayya. To irin wannan masu sauraro za ka riƙa tunani a kana cikin azumi, to gaskiya da matsala, azuminka zai iya zama cikin tangarɗa. To amma sannan kuma kusan duka ma littattafan da zan saki a wannan shekarar, kamar yadda na zayyano muku su, duk dai labarai ne dai da suka shafi soyayya. To ba ina nufin rashin kunya ba, soyayya dai ka, to dole dai za a samu wasu abubuwa da za su iya tada wa mutum sha'awa ko makamantan dai hakan, wanda dai bai dace kuma a sake su da azumi ba. To amma labarin Cikin Shege labari ne tsaftatacce, labari ne na ban tausayi, labari ne na sanya zuciya ta zama tamkar takarda. Labarin Cikin Shege bai da matsala a wannan fannin. To don haka labarin Cikin Shege ya yi daidai da buƙatar masu saurare a sakar musu shi da azumi. Babu wata matsala insha Allahu. Shi yasa na ɗauko littafin Cikin Shege, duk da cewa ban yi niyyar sakinsa a wannan shekaran ba, na ɗauko shi na sanya shi cikin azumi. To da fatan za ki fahimce ni, sannan kuma sauran masu saurare za su fahimce ni. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke saurare na, na tura mata saƙo cewa Cikin Shege na nan zuwa, bata san cewa ma shi nake ɗauka yanzu ba. To, Ramla ta lura da hakan ta share shi, sai da ta gama shirya masa komai sannan ta zo ta zauna kusa da shi ta dafa shi. Yaya ta ɗan girgiza shi, ya yi firgigit. Na'am ƙanwata, what's wrong? Na ga ka zurfafa a tunani ne, me yake faruwa? Latif ya yi ajiyar zuciya wanda ya daidai da kwaranyowar hawaye daga idanunsa. Hakan ya daɗa tada hankalin Ramla, ta sa hannu ta share masa hawayen nasa. Ta ce, "Brother, please, me ke faruwa ne?" Latif ya ce, "Ramla, ina shiga damuwa a duk lokacin da na fita na ga masu bara. Abin da yake tada mini hankali shine su ma fa mutane ne kamar mu, kuma suna da sha'awa da burika kamar mu, suna son su huta, su yi walwala, su wadata, su ji daɗi kamar mu. Amma ki duba yadda rayuwarsu ke tafiya kamar mahaukata. Abin nan yana tada mini hankali." Ramla ta ce, "Yaya, kana da gaskiya a nan, amma kuma abin da baka yi tunani ba shine ko yatsunka ba ɗaya suke ba, haka kuma mutane ba ɗaya suke ba. Kowa da yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Wani tun daga haihuwarsa har ya zuwa mutuwarsa bai san wahala ba, wani tun daga haihuwarsa har ya mutu bai san daɗi ba, wani zai tashi a wahala ya mutu a daɗi, wani zai tashi a daɗi ya mutu a wahala, wani zai tashi da rufin asiri kuma da rufin asirin zai mutu. To haka Allah yake, saboda haka kada ka damu kanka." Latif ya ajiyar zuciya ya yi na'am da zancenta, don haka ya ci ya fara cin abincinsa. To littafin Cikin Shege kashi na farko. DJ tana cikin cin zogalenta da ƙulƙuli ta ji alamar tsayawar mutum. Da sauri ta ɗago ta ga yaron nan ne ɗan Laila ya ƙura mata ido. Ga dukkan alamu yana so ne. DJ ta balla mai harara. To maye cikin shege haihuwar titi. Maganarta ta dawo da Laila hankalinta gare su. Hakan bai hana DJ ci gaba da magana ba. Habibu, dama da wannan tsayawar da ka mini, da uwarka ka je ka tsare ta, ta gaya ma waye ubanka, ka ji wani amsa za ta baka.
Habib! Laila ta ƙwala ma yaronta kira, ya juyo, ta ya fito shi da ya zo, da sauri kuwa ya zo. Dije ta ce, "Dama shege sai mai shi, ki musa mana, in ba shege ba ne, waye ubansa, a kan me ya bar ku kuna bara kuka dawo kamar mahaukata? Wa ma ya sani ko taki uwar ma cikin shege ta yi ta haife ki." Wani tsofo daga cikin mabaratan ya ce, "Haba Dije, bai kamata kina jifan yarinyar nan da kalamai munana ba, bata ci miki ba, bata sha miki ba, bata tsare miki komai ba, kin takura ma rayuwarta, haba Dije." Dije ta balla ma tsofon harara ta ce, "Banza, sha sha sha, wa ya ce ma ana tare ma shegiya da shege faɗa? Idan ta musa ta ƙaryata ni, gani gata, ɗanki shege ne kuma ke ma shegiya ce." Laila ta riƙa rusar kuka ta ɗaga hannuwanta sama. "Allah, Allah, ga baiwar kana. Allah kana ji kuma kana ganin halin da nake ciki, ba da laifina ba. Allah, ni ce wacce ake misali da ni, ni ce wacce ake misali da ni saboda kyawawan halayena, yau gashi ana ce mini shegiya mara asali. Allah." Kuka hana ta ci gaba da addu'arta. Ta ba duk mabaratan wajen tausayi banda Dije da Ladidi. Ladidi ta kalli Dije ta ce, "Ji banza, mu za ta mayar 'yan iska." Suka kwashe da dariya. Tudun Nufawa, Kaduna. Jamila ta idar da sallah kenan mahaifiyarsu ta shigo. Da haka ta maido da hankalinta ga mahaifiyarta, sai ta ganta a cikin damuwa. Jamila ta ce, "Lafiya mama, me ya faru?" Mamansu ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Jamila, duk lokacin da na ganku sai na tuna da Laila da abubuwan da suka faru. Laila ta cuce mu, ta cutar da mu, ta zubar mana da mutunci, ba za mu taɓa yafe mata ba." Jamila ta yi ajiyar zuciya. Ba ta son ta tsawaita magana a kan Laila, sanin halin mahaifiyar tasu da mahaifinsu yadda suka ɗauki maganar Laila da zafi. Hanwa GRA, Sabon Gari, Zaria. Bai so ya bi ta wajen ba, amma saboda ya ƙara ganinta ya zo. Tun daga nesa ya ga alamar kamar bata nan, bai gaskata hakan ba sai da ya ƙaraso wajen. Haka ne ya ji zuciyarsa bata masa daɗi ba. Mabaratan suna ganin ya fito suka kama, "Allah shi taimake ka, Allah shi ƙaro arziki. Ina budurwar nan mai yaro?" Maganarsa ta ba su mamaki. Ladidi ce ta fara magana cikin ɗacin rai. "Ranka shi daɗe, ina za mu sani? Ya za a yi ba za ku sani ba kuna zaune wuri ɗaya?" Ya ce cikin zafi. "Laila ba ta da lafiya." Wata dattijuwa ce daga can gefe ta amsa masa. Ya dawo da hankalinsa gare ta. "Laila, sunanta Laila?" "Ƙwarai kuwa, yau ba ta da lafiya, amma lafiya kake neman ta ranka shi daɗe?" Latif ya ce, "No, lafiya lau, kawai dai na ga ban ganta ba ne." Dije da Ladidi suka kalli junansu tare da taɓe baki. "Ina ne take zaune?" Maganarsa ta ba kowa mamaki. Dattijuwar ta kwatanta masa ta kuma ƙara da cewa, "Amma yanzu ba ta nan, don daga wajen nake, sai dai iya wuya nan ne makwancinta." Bai jira dattijuwar ta gama magana ba ya koma motarsa ya fige ta ya tafi. Dije da Ladidi suka kalli dattijuwar tare da balla mata harara. "Hankalinki ya kwanta," cewar Ladidi, "tunda kin ja mana asarar sadakar yau." Dije ta ce, "Yanzu haka aka bibiya ma, yaron nan irin masu kuɗin nan ne da bokayen suke sa su lalata da mahaukaciya, shine yake neman ta." To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Cikin Shege. Ya ƙosa dare ya yi ya tafi inda ta masa kwatancen, wato rumfa ce da ke kusa da titin jirgi a hanyar da za ta kai mutum Cikaji. Duk da mutane na ta harkokinsu, babu mai bi ta kanta don an haƙiƙance cewa mahaukaciya ce. Tana ciki ita da yaronta da tulin tsummo kara a Ghana Must Go. Ta jiyo alamar an shigo, mamaki ya kama ta don babu mai zuwa rumfar da daddare tunda an san tana nan. Zaton mutane ko raɓar wajen suka yi za ta yi musu duka. Cikin mamaki ta ɗago kai sai ta gansa da yake da ɗan haske da yake haskowa daga can nesa, ga hasken motoci tunda ba nisa tsakaninsu da titi. Ta iya hango fuskarsa ta kuma fahimci shi ne wanda ya ba su sadaka jiya. Duk da haka bata ce komai ba, ta ƙura masa ido tana sauraron abin da zai fito daga bakinsa. "Ya jikin?" Ya ce cikin confidence. Bata yi mamakin tambayar da ya mata ba, ta san ya duba ta wajen bararta, amma saboda me yasa ya biyo ta? Gashi fuskarsa ta bayyanar da tausayi da wasu alamomi da a halin yanzu ba za ta iya bayyanar da su ba. "Da sauƙi," ta ce a sanyaye. "Kin sha magani ko?" Ta ɗago kai ta kalle shi.
Ya ƙura mata ido yana son ya ji amsar da za ta bashi. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin kau da kai. Kwarjini ne ya mata ko kuwa me ta tuno? To a cikin littafin nan dai mai suna Cikin Shege, ni Ismail nake cewa da fatan an sha ruwa lafiya, kuma za ku haɗu da ni a cikin kashi na gaba, wato kashi na biyu. Kada ku manta da cewa littafin Cikin Shege tsarabar Ramadan Karim ce a gare ku. To za a kammala littafin Cikin Shege ne a cikin wannan wata na azumi kafin ya ƙare. To fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuke sauraron littafin Cikin Shege. Amma kafin mu ƙarƙare mu yi sallama, sai na ɗan ba ku dariya kaɗan da wani ɗan takaitaccen. To wata mace ce ta samu taɓin hankali, sai ta riƙa zaton ai ta zama akuya, saboda haka duk inda ta ga bunsuru sai ta riƙa guduwa. Bari in dawo baya. Wata mace ce ta samu taɓin hankali, sai ta riƙa zaton wai ai ta zama akuya, saboda haka duk inda ta ga bunsuru sai ta riƙa guduwa, wai kar ya barbare ta. Ana mata magani har aka haƙiƙance cewa ta warke. To wata rana ta je gidan ƙawarta wai ta mata kitso. An fara kitson kenan sai ga bunsuru ya shigo, ba tare da ganinsa sai ta tashi a tsorace tana neman maɓoya. Ƙawar ta ce, "A'a, bakin warke ba?" Matar ta ce, "Eh, na warke, amma shi bunsurun ya san na warke?" To masu sauraro, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, da fata an sha ruwa lafiya, kuma da fatan ba a yi mugun ci ba. To mu haɗu a cikin littafin Cikin Shege kashi na biyu.